أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين. ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين. هماز مشاء بنميم. مناع للخير معتد أثيم. عتل بعد ذلك زنيم. أن كان ذا مال وبنين. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. سنسمه على الخرطوم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. فأصبحت كالصريم. فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. وغدوا على حرد قادرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، كالمنافقين والكافرين والمارقين. وصل اللهم وسلم وبارك وأكرم وتحنن على خير خلق الله أجمعين، محمد صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام.
Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halittun Allah ga baki ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan, muna gaida ‘yan uwa da gaisuwa ta musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullah.
السلام.
Yau muna 15 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 15 ga watan uku, watan Mars kenan, shekara na 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. A kamin ci gaba da karatu, akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko ya ce, ina gaskiyar cewa idan ɗalibi ya ida hardar Alƙur'ani ko ya ida karatun Alƙur'ani mai girma, wato saukar tilawa kenan na Alƙur'ani yake nufi ko? Kuma ba a yi masa walima ba, wai zai haukace ko kuma karatun ba zai yi albarka ba? To, amsa shine wannan magana ba ta da tushe, ba ta da tushe, ba gaskiya ba ne. Menene laifin Alƙur'ani? Ɗalibi wanda ya sadaukar da lokaci ya je ya koye shi a gaban malamai, kuma alhamdulillah Allah ya taimake shi har ya samu ya kammala sauka ko haddan Alƙur'ani. In Alƙur'ani bai amfane shi ba, ba zai cutar da shi ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ma anzalna alaika alqur'ana litashqa, ko? Allah ya ce bai saukar maka da wannan Alƙur'anin don ka taɓe ba. Don haka bai yiwa mutumin da ya je karanta Alƙur'ani wai don ba a yi mishi walima ba. Waliman nan kawai a kira wasu ne fa, kawai a yi musu liyafa su ci su sha su yi murna, shikenan. Wai don ba a yi wannan ba zai haukace. Wannan abin dubara ce da da malaman tsangaya suke yi saboda su ɗibi alhakinsu a cikin almajiransu saboda wahalar da suka yi a kansu. Za ka she su ga cewan sun riƙe ɗalibi shekaru ya haddace Ƙur'ani, to a al'ada ya kamata a ce za a yi wani abu cikin waliman nan, akwai sallama ta malam. Na biyu, wannan waliman da za a yi, abin da za a ciyar da sauran ɗalibai abokanan karatun shi wannan ɗalibin daban, shi ma malam nashi daban. To, kasancewan malamai a da ire-iren waɗannan ayyukan da makarantu da sauransu su ne madogara na rayuwa. Su ne madogara na rayuwa. Don haka ba za a yadda ka ƙetare wani mataki daga cikin matakan da ake ganin ya kamata ka yi wani abu ba. In ka yi daga alamtara ne ko sabbi, akwai masa ake yi ko menene? Ya? In ka kai amma akwai abin da za ka yi, in ka kai tabara akwai abin da za ka yi, in ka kai Yasin ko? Haka dai mataki-mataki. To kaga in akwai ɗalibi 100 a makaranta, in wannan bai yi ba yau, wannan zai yi gobe. Ko ba haka ba? Kenan kaga shi kwanon malam kullum lafiya launi. Muna fahimta ko? To wannan abin da yana da alaƙa ne da al'ada, ba addini ba. Kyautatawa ne in an yi, godiya ce ga Allah subhanahu wa ta'ala, amma kar a ɗauke shi a matsayin wani sharaɗi, kuma har a kewaye shi da irin waɗannan manufofi cewa don ba a yi masa walima ba zai haukace. Ba zai haukace ba, ba gaskiya ba ne, ba nassi. Ko kuma karatun ba zai yi albarka ba. In aka yi wannan an munana ma Alƙur'ani. Alƙur'ani shiriya ne, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma abu na biyu, riƙon Alƙur'ani albarka yake jawowa, ba ya sa a taɓe ba. Wannan shi ne. Sannan tambayansa na biyu ce, ina hukuncin sa kwalli ko turare da azumi? Babu laifi. Sa kwalli ko kuma fesa turare da azumi ba laifi, bai karya azumi, wallahu alam. Sannan tambaya na ukunsa ya ce, shin akwai hadisin da ke nuna sai gwabro Ya yi sallah so 70 sannan ya samu ladan sallah ɗaya ta mai aure. Gaskiya ban san shi ba. Gaskiya ban san wannan hadisi ba. Ban san shi ba. Ba gaskiya ba ne wannan magana. Da gwabron da mai matan duka Allah yana karɓan sallan wanda ya ji tsoronsa ne a cikin sallah. Yawwa, amma shi dai aure yana ƙara ma mutum kamala da kuma daraja. Akwai ladaddaki da yawa da mutum yake samu a matsayinsa na musulmi saboda kasancewansa mai aure. Wannan kam akwai miza na daraja da falala tsakanin mai aure da mara aure, amma wajen ibadansu ba a ba mai aure ƙarin lada akan ibadansa saboda yana mai aure. Shi kuma wanda bai da aure, komai jajircewansa, komai imaninsa, komai tsoron Allahnsa, sai a ce za a tauye ladansa saboda yana marasa aure. La. Daga cikin sahabbai akwai da dama waɗanda suka mutu ba aure, kuma suna daga cikin fiyayyun sahabbai. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam." Ya ce, "Ina ɗaya daga cikin masu sauraron wannan tafsiri naku tun daga farko." To Allah ya ba mu lada da mu da kai baki ɗaya. Ya ce, "Tambaya ta shine, mutumin da ya samu mahaifinsa ne ko da suna na musulunci, sannan kuma shi sai ya canza wannan suna, ma'ana ya canza sunan baban shi da wani suna daban. To me dalili? In dai ba illa ke ga sunan na farko ba, ko yana ɗauke da wata ma'ana ta kafirci ko wanda bai dace ba da musulunci, la da'iya, ban ga buƙatar a sake masa suna ba. In kamar wani inkiya ne misali haka ya yi masa, ga sunan yana nan, amma shi yana kiran shi da wani suna da ke burge shi saboda girmamawa da sauransu, wannan bai zama laifi. Kamar yadda duk sahabbai irin su Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu, kuma ba sunan shi ba ne, sunan shi Abdullahi ibn Quhafa. Ko kun ga irin su sauran akwai sahabbai da dama, wasu za a kira su a musu kunya imma da sunan ƴaƴansu ko kuma dai da wani laƙabi wanda annabi ya san hakan, amma don ma'anan bata ci karo da musulunci ba, shi annabi ya ƙyale a ci gaba da kiran mutum da shi, ba matsala ba ne. Amma yana da suna na musulunci kamar yadda ya ce, kuma shi ya sake mishi sunan da wani suna daban wanda ba nashi ba, to wannan hakan ina ganin bai dace ba. Sai ya kira shi dai da sunan shi, wannan shine aqsatu inda Allah. Na'am. A karatunmu na jiya mun kwana a daidai aya ta 116 ne ko?
Bakwai.
Ha?
17.
Yau akan 17 za mu tashi ko? Akan 18 za mu tashi, na'am. Wa qala alladhina la ya'lamuna, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Wa qala alladhina la ya'lamun. Allah ya ce jahilai daga cikin Ahlul kitabi da wasunsu suka ce, laula yukallimuna Allahu, me yasa Ubangiji ba zai mana magana ba kamar yadda yayi magana da Annabi Musa alaihi salam? Aw ta'tina aya, ko kuma wata aya ta zo mana. Nan ba suna nufin aya ta karatu ba, suna nufin aya ta mu'jiza, wanda su suke tunani a cikin kwakwalwarsu cewar in ba da irin wannan ayar ba ko ba da irin wannan mu'jizan ba, ba za su yi imani ba. Shi suka yi girman kai wa manzannin Allah, suka yi girman kai wajen karɓan umarnin Ubangiji Tabaraka wa ta'ala. Wannan kaman faɗansu ne can a cikin karatun da muka yi a baya da suka ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jahratan. Suka ce wa Annabi Musa alaihi salam, har abada ba za mu yi imani da kai ba ce mun ga Allah ƙuru-ƙuru. Haka da ayan da muka karanta a jiya da Allah yake cewa yas'aluka ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama'i faqad sa'alu Musa akbar min zalika. Allah ya ce Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, suna tambayan ka wai ka saukan musu da littafi daga sama. Ce Allah ya ce ai sun tambayi Annabi Musa abin da yafi wannan, suka ce masa arina Allah jahratan, nuna mana Allah kuru-kuru mu gani sannan mu yi imani da kai. Wai kaman wannan ishtirat ne suke wa manzanni, cewar in kuna so mu yi imani da ku to ku yi kaza sannan mu yi, ku yi kaza mu gani tukuna sannan mu yi imani da ku. Wanda kuma baya daga cikin sharaɗi na imani cewar shi an gamsar da kai da abin da za ka gani ko za ka ji sannan ka yi imani. Dalilin da yasa kenan malaman aqida suka ce ita aqida ta musulunci tana da waɗansu khasa'is guda biyu. Khasisanta na farko, aqida ta musulunci annaha aqidatun tawqifiyya, aqida ce tawqifiyya, ma'ana aqida ce verrouillée, a kulle take, yanda ka tarda ta haka za ka bi ta, babu ka ɗauke ta ka canza ta ka juya ta daga yanda kake so sannan ka bi la. Sannan na biyu, aqida ce ghaibiyya, aqida ce da aka gina ta bisa me imani da ghaibu, abin da yake ɓoye. Shi yasa a farkon wannan sura Allah ta'ala ce allazina yu'minuna bil ghaibi, muminai na gaskiya su ne waɗanda suke imani da abin da ke ɓoye, amma wanda Allah ya labaras ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari a cikin ingantacciyar sunnarsa. To mumini nassi kawai yake so, nassi kawai mumini yake nema da kuma ingancin nassin wajen yabi, ba shi ya gani ba, ba shi ya ji ba. To amma su kafirai shi su kafa wa manzanni sharaɗi cewar in kuna so mu yi imani da ku to ku saukan mana da aya kaza, ku saukan mana da littafi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Sai Allah ya ce to in sun tambaye ka, ka saukan musu da littafi daga sama, ba zancen ka riƙa ba su wahayi ba da baki. To sun tambayi Annabi Musa abin da ya fi wannan, shine sun nemi ya nuna musu Allah ƙuru-ƙuru. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ƙalu ma li hadhar rasuli ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq laula unzila alayhi malakun fayakunu ma'ahu nadhira aw yulqa ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha. Allah ta'ala ya ce she kafirai suke cewa game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sun ji Alƙur'ani kuma sun ga dukkan ayoyin da Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya kamata a ce sun yi imani saboda su, amma shi suka ce mali hadhar rasuli, wannan wani irin manzo ne wanda ya'kulu ta'am, yana cin abinci yanda muke ci, wa yamshi fil aswaqi, kuma yana tafiya cikin kasuwanni yayi saye da sayarwa kamar mu. Su a zatonsu manzo daga Allah ya kamata ya zama wani mala'ika wanda bai ci bai sha kuma bai ya buƙatu irin na ‘yan adam. Sai suka ce laula unzila ilaihi malakun, ai ina ma da a ce an saukar da mala'ika tare da shi, mala'ikan kuma ya zama ɗan rakiyansa a ko'ina, duk inda aka gan shi a ga mala'ikan tare da shi. Fayakunu ma'ahu nazira, she shi wannan mala'ikan ya zamo mai taya shi wannan manzon a wajen gargaɗi. Aw yulqa ilaihi kanzun, ko kuma manzon kar ya riƙa roƙon mu taimako cewar mu ba Allah rance, a tunda Allah ya sauko shi, Allah ya aiko shi, to she Allah ya saukan masa da taska na arziki, ba shi ya nema a nan ƙasa ba, kuma ba shi ya karɓa daga hannunmu ba, ko da sunan sadaka ko da sunan taimakon addini ko kuma da sunan zakka. A'a, ya zamo daga sama ake saukan masa da arzikinsa.
In shekara ta yi, budget da yake buƙata na yayi aiki, to kawai za a lisafo su ne daga sama, kawai shi a sauko da sundukai na kuɗi a sauke masa ya ɗiba kawai ya yi ta aiki. Aw takunu lahu jannatun, ko kuma ba shi yayi noma ba dan ya ci, ya zamo yana da wata gona ko lambu wadda ba a shuka a cikinta, ba a noma, ya akulu minha, zai riƙa ci daga wannan gonar ko daga wannan lambu. To ire-iren waɗannan ayoyin suna da yawa a cikin Alƙur'ani, inda kafirai suke ƙalubalantar manzannin da aka aiko musu akan ba za su yi imani ba shaida wata aya ko kuma shaida wani sharaɗi. Shi Allah maɗaukakin sarki ya ce, kazalika, kamar yadda waɗannan kafiran suka yi, suka ce laula yukallimuna Allahu, ina ma dai da Allah ya mana magana, au ta'tina aya, ko kuma wata aya ta zo ke mana daga sama. Allah ya ce haka qala allazina min qablihim, haka waɗanda suka shuɗe kamun su, su ma haka suka faɗi, mithla qawlihim, irin maganganunsu, kamar a cikin waɗannan ayoyi da muka karanta. Allah maɗaukakin sarki ya ce tashabahat qulubuhum, zukatansu sun yi kama. To shi yasa wajen ayyukansu ma shi ayyukan suka zo daidai. So da yawa idan zuciyar mutane suka yi kama, to ko wajen ayyukansu shi kaga ayyukan suna kama, saboda ita zuciya dama ita ce take wahayi zuwa ga gabbai, shi gabbai su aikata abin da ke cikinta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake ce mana, ala inna fil jasadi mudgha, ya ce idza salahat saluha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ya ce ala wahiya al qalbu. A cikin gangar jiki akwai wata tsoka, ita wannan tsokar ita ce injin, ita ce matuƙi na gangar jiki gaba ɗaya. Ma'ana duk inda wannan tsokar ta yi, to can sauran gaɓoɓi ma za su. Shi sa kake ganin in mutum ya yi wani abu, shi ka ji an ce son ransa ne, alhali ba zuciyarsa ce ta aikata ba, amma shi a ce son ransa ne. Wannan yana nuna cewar ashe baki bai faɗi ce abin da rai ke so, idanu ba sa kallo ce abin da rai ke so, kunnuwa ba sa ji ce abin da rai ke so, hannuwa ba za su karɓa su bayar ko su taɓa ba shi abin da rai ke so, ƙafafu ba za su taka su je ba shi inda rai ke so. Haka duk lokacin da kai ƙoƙari rayuwarka ta zama kyaukyawa, ta zama ka mallake ta, kai kake ɗora ta a kai ba ita take ɗora ka ba, to shi kaga ayyukanka sun zama masu kyau. Amma duk lokacin da rayuwarka ta zama ta ƙwace gaba, ta zama ita ce jagora, abin da take so dole shi zaka bi, ko daidai ne ko ba daidai ba ne, to shi zaka ga mutum sau da yawa yana tallan laɓiya, yana faɗawa cikin ayyukan da ba su dace ba, kuma bai san yadda zai yi da kansa ba, saboda me? Rayuwar tasu tafi ƙarfinsa. Kuma wannan shine abin da ya faru ga uwar gidan Annabi Yusuf alaihi salam. Bayan abin da ya faru tsakaninta da shi ya faru, shi Allah ya kai lokacin da zai fiddo gaskiya, ko lokacin da gaskiyan ta bayyana wa sarki, sarki ya tambaye ta, menene abin da ya faru tsakaninki da ke da Yusuf, ko me tace? Tace al'ana hashasal haqqu ana rawattuhu an nafsi wa innahu lamina sadiqin. Har a ƙarshe shi take cewa wa ma ubarri'u nafsi, kar ku ga laifina, kar ku ga kasawa na, rayuwana ne ta shiga gabana, ma'ana rayuwa ta ce tafi ƙarfi na, zuciya ta ce tafi ƙarfi na, shi yasa ban iya in kuɓutar da rayuwata daga abin da rayuwata ta zayyana min ba, saboda innan nafsa, rayuwa in ta riga ta mallaki mai ita, to la'ammaratun bisu'i, mai horonsa ne da aikata mummuna. Ta ce illa ma rahima rabbi, shi dai wanda Ubangiji na yayi ma rahama. To tashabahat qulubuhum, zukatansa suka yi kama, don haka shi ayyukansu ma suka yi kama. Allah ya ce qad bayyana al-ayati, lalle haƙiƙa mun bayyana ayoyi, amma liqaumin yuqinun, ga mutane waɗanda suke da sakankancewa, ai suke da tabbatar da cewar akwai Allah, kuma Allah nan shine ya aiko musu manzanni, bin waɗannan manzannin shine tsiransu.
Kuma butulcewa waɗannan manzannin da kafirce musu shine halakansu a nan duniya da kuma lahira. Don haka duk wanda ya sakankance, ya san cewar ayoyin da Allah yake aiko manzanni da su da kuma hujjoji bayyanannu dukansu daga Allah ne, to zai samu abin da ake ce ma al-yaqin, zai samu tabbatarwa da sakankancewa, wanda wannan zai kore masa duk wani shakka ko konkonto, imma game da Allah ko game da manzanni ko game da littattafan da Allah maɗaukakin sarki ya saukar zuwa ga manzonsa. To sannan Allah maɗaukakin sarki ya ambaci aya daga cikin ayoyinsa, wato wayanda suke nuni bisa ga gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma ingancin abin da ya zo da shi. Sai Allah ya ce: "Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira." Lalle musu Allah mun aiko ka, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, mun aiko ka bil haqqi, da gaskiya, ba da ƙarya ba kuma ba da wasa ba. Haka mun aiko ka bashiran, don ka zama mai albishir, wa nadhiran, kuma ka zama mai gargaɗi. Wannan ya ƙumshe dukkan ayoyin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da su. Wayannan ayoyin, malamai suka ce suna komawa zuwa ga abubuwa guda uku. Na farko akwai wato ayoyi fi nafsi irsalihi, cikin wato aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Allah ya yi. Na biyu, fi siratihi wa hadihi, a cikin tarihin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma wato shari'arsa. Sannan na uku shine fi ma'rifati ma ja'a bihi min alqur'ani was sunnah, a cikin abinda Allah ya aiko manzon Allah da shi sallallahu alaihi wasallam na alqur'ani da sunna. To wa'annan ababen guda uku, na farko daga cikin su muka ce shine fi nafsi irsalihi. Akwai aya a cikin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya yi, aikowar da kanta, zaɓen da Allah ya yi masa kuma ya aike shi a matsayin manzo, wannan kaɗai aya ce daga Allah tabaraka wa ta'ala. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya san halin mutanen da ke rayuwa a doron ƙasa, ya san ɗabi'unsu, ya san irin ayyukansu, ya san irin halayensu tun ma kamin ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya san irin abin da bayinsa suke a kai na bautar gumaka da bautar wuta da bautar aljanu da kuma canza addinan da annabawan farko suka zo da shi. Don haka akwai tsananin buƙata na a aiko wa al'ummar duniya wanda zai jaddada musu addininsu, wanda zai mayar da su zuwa ga Ubangijinsu da bin shari'ar Ubangijinsu da kuma mayar da su akan tafarkin da waɗancan annabawan farko wato suka karantar, shine Musulunci. Saboda in kuna tune, a karatunmu na baya mun yi bayani cewa dukkan annabawan Allah, tun daga Annabi Nuhu alaihi salam, kai Annabi Adamu ma, har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dukkan su tafarki guda suka zo da shi, shine Musulunci. Kawai shari'o'insu ne suka sha bamban. Wannan ya sa mutanen duniya suka tsinci kansu a cikin duhu na kafirci, wanda wannan duhun ya mamaye su, she ‘yan kaɗan daga cikin sauran ahalul kitabi, Yahudu da Nasara, waɗanda suke riƙe imma da Attaura ko Injila kamin aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya san cewar Allah bai halicci halittunsa kawai don su rayu haka a sake ba, haka bai bar su hamalan haka kawai, ba doka, ba shari'a, ba umarni, ba hani, saboda Allah mai hikima ne, masani ne, kuma mai iko ne. To wannan ne shi hikimar Allah ta ƙumshi aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda duk mai hankalin da ya tsaya ya dubi irin abin da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wa sallama na mabambantan Abubuwa da ke ɗauke da maganin matsalolin da duniya ke fama da su a lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A hankalce mutum zai gaskata manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan abu na biyu, duk wanda ya san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, muka ce akwai aya a cikin sanin sira da tarihi da rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tun haihuwarsa, tasawansa, samartakansa, har ya zo ya zama namiji, har ya kai ƙarfinsa inda Allah ya aiko shi a matsayin manzo. To duk wanda ya karanci wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, in an ce mishi Allah ya zaɓi Annabi Muhammad a matsayin manzo, wannan ba zai caza kwakwalwarsa ba, zai saurin fahimta, zai yi saurin gane cewar lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tun daga aihuwarsa, yarantansa, kana kallo kasancewar wannan annabi ne ake shiryawa kamin ya kai lokacin annabci. To duk wanda ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sani na gaskiya, haka ya san sirar manzon Allah, tarihin rayuwarsa, ya san irin shiryar manzon Allah tun kamin ma a aiko shi, shiryayye ne, ba wai ya yi zama a cikin ɓata ne sannan Allah ya zo ya aiko shi manzo a cikin manzanci ya ga shirya ba. Tun kamin ya zama manzo shiryayye ne. Ɗabi'un da aka haife sa a ciki, mutanen da aka haife su a cikinsu a lokacin jahiliya, duk ɗabi'un da suke yi irin na jahiliya ba a taɓa samun manzon Allah da irinsu ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bai taɓa bauta wa gunki ba, bai taɓa shan giya ba. Duk irin abin da ake yi lokacin jahiliya da za a ce yaro in ya tasa a cikin ɗabi'a iri kaza, to ba za a rasa wata rana shi ma ya taɓa shiga cikin irin wannan ba. Ba a taɓa samu ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya zama mai gaskiya tun kamin a aiko shi a matsayin manzo. Ya zama amintacce mai amana tun kamin a aiko shi a matsayin manzo. Ya zama mai tausayi tun kamin a aiko shi a matsayin manzo. To duk wanda ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sani na haƙiƙa kamin a aiko shi da irin abin da ya tasa a kai, sannan bayan wannan kuma ya san kyawawan ɗabi'unsa, kyawawan halayensa, to duk wanda ya san wannan ya san cewar irin waɗannan halaye ba sa kasancewa shega wanda Allah ke so ya ba annabci, saboda ɗabi'u ne na annabawa kuma kamilai. Ba a samun mutum da irin waɗannan halaye she kamilin mutum. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya sanya abinda ake ce ma al'ausaf, siffofi da ɗabi'u, suna ɗaya daga cikin mafi girman dalilai da ke sa a san mutanen kirki, a san mutanen gaskiya. Haka ɗabi'u na ɗaya daga cikin abin da ke sa a san kishiyan haka, ma'ana a san mutum in mutumin banza ne ko in maƙaryaci ne. In mutum ya zo da magana ko ya zo da ɗabi'a ko ya zo da wani abu, to daga halin shi ko ɗabi'arsa ake iya sanin in shi mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne, ko in shi mutumin gaskiya ne ko ba mutumin gaskiya ba ne. Shi yasa kuka ga malaman hadisi na ɗaya daga cikin manya-manyan ababen da suke tarkizi a kai wajen karɓan hadisi a wajen masu riwaya, akwai gaskiya, akwai kuma hali da ɗabi'a. Al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi wata rana ya taɓa tattaki, ya yi tafiya mai nisa, tafiyan wata ɗaya, saboda ya karɓo wani hadisi da ya ji a wajen wani malami a lokacin da yake ayyukan tattara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin Sahihul Bukhari. Da ya tattaki ya je garin da wannan malamin yake, ya zo ya sallama a bakin ƙofar zauren gidan malamin. Khadimin malamin ya fito ya tarbi al-Imam al-Bukhari, ya ce ka je ka ce masa wane ne, wane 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 kaza. Malamin dama yana jin sunan al-Imam al-Bukhari. Da aka je aka gaya ma malamin, malam ya ji ya yi babban bako irin al-Imam al-Bukhari wanda yake hidima Wa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hadisansa. To she je zai kama wata akuya da ke sake a filin gidan shi ya tatsi nononta saboda ya zo ya karrama Imamul Bukhari da shi. Al-Imamul Bukhari yana zaune yana kallon malamin, sai ya ɗauki ƙwarya, ba komai cikin ƙwaryar, sai je yana nuna ma wannan akuyar, yana nuna mata kaman akwai tsaba a ciki don ta yadda ta zo. Shikenan sai akuyar ta aminta, sai ta zo ta sa kai cikin ƙwaryar. Sai Imamul Bukhari ya ga kawai malamin ya riƙe kafan akuyar, ya ajiye ƙwarya a ƙarƙashinta, ya fara tatsan nononta. Da ya leƙa cikin ƙwaryar sai ya ga ba komai. Ashe wayo ne wannan malamin ya yi wa wannan akuya da wannan ƙwaryar. Sai da ya ƙare tatsan nono, ya zo ya ajiye ma al'imamul Bukhari, ya ce, "To Allah gafarta malam, ina tamanin ka zo ne mu tattauna akan hadisi ko?" Sai al'imamul Bukhari ya ce, "Eh, tabbas na ji labarin wani hadisi ne a wajenka daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni kuma a cikin aiki na na ƙoƙarin tattara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu, sai na zo in karɓi wannan hadisin a wajenka." Sai ya ce, "To amma dai na fasa." Ya ce, "Ka fasa saboda me?" Ya ce, "Saboda ina zaune ina jiranka ka zo ka ban hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na ga kawa akuya ƙarya. To shi yasa na ji tsoronka. Don haka kai ba siƙa ba ne, ba zan karɓi wannan hadisin a wajenka ba, saboda abin da ya sa kai wa akuya ƙarya, to abu ne mai sauƙi ka ce annabi ya ce alhali bai ce ba." Al-Imam al-Bukhari ya tashi ya buga rigansa ya koma, hadisin da bai karɓa ba kenan. Don haka ɗabi'u, halaye suna ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da ke sa a san mutanen kirki, a san mutanen gaskiya, a san kamilai daga cikin mutane, haka kuma a san maƙaryata da kuma fajirai, mutanen banza. To duk wanda ya tsaya ya karanci sirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zai ga babu wata fuska da za a iya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bayan Allah ya aiko shi a matsayin manzo. Sannan abu na uku, akwai aya a cikin sanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi, wato na shari'a da Alƙur'ani mai girma, wanda Alƙur'ani ya ƙumshi labaru na gaskiya, ya ƙumshi umarni kyawawa, haka ya ƙumshi hani daga dukkan munanan abubuwa waɗanda ke zama muni imma a cikin rayuwa ko kuma a cikin addini. Duk abin da kuka ga Allah ya yi umarni a cikin Alƙur'ani, to in kuka tsaya kuka yi tadabburin wannan abin, za ku ga yana da amfani ne daga bayi ta fuska guda biyu, ko ta ɗayan biyu, ko a rayuwarsu ko a addininsu, ko kuma a cikin biyun gaba ɗaya. Haka duk abin da kaga Allah ya hana, to in ka je, ko da hankalinka bai gano maka hikimar hanin ba, to in ka je ka yi bincike, sai ka gano wannan abin yana da cutarwa, imma a rayuwa ko a addini ko ma a cikin rayuwa da addini baki ɗaya. To don haka dukkan ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala suna shiga cikin waɗannan ababen guda uku. Duk ayoyin da Allah ya saukar suna shiga cikin ukun nan. Imma ka same su wato a cikin risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aiko shi, ko ka same su a cikin sira da ɗabi'u da halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa, ko kuma ka same su a cikin shari'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da ita. To shi sa Allah madaukakin sarki ya ce, "Inna arsalnaka bil haqqi," shi ya ce, "bashiran wa nadhiran." Mun aiko ka da gaskiya don ka zamo mai albishir kuma don ka zama mai gargaɗi. Kuma wannan aiken da gaskiya muka aiko ka, inji Allah. Sai ya ce, "Wala tus'alu an ashabil jahim." Ai kai ba abin tambaya ba ne, ba za a tambaye ka ba game da 'yan wuta gobe kiyama, me yasa suka shiga wuta ko don me ba su shiga aljanna ba, ba za a tambaye ka wannan ba, saboda abin da yake kanka kawai, in alaika illal balagh. Kai abin da yake a kanka shine ka isar, mu kuma wa alainal hisab, Mu kuma su Allah mu za mu yi sakayya, mu biya mutum da abin da ya aikata. Kai wannan ba aikinka ba ne, aikinka kai shine ka isar da saƙo kawai. Kana isar da saƙo, to kai ka ƙare naka aiki. In an ga dama a bi, in ba a ga dama ba kar a bi. Shine abin da Allah ya ce: wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ku dai ku faɗi gaskiya daga Ubangijinku, ku sauke nauyin da ke kanku na faɗan abin da Allah ya ce, na umarnin abin da Allah ya ce a yi, da hani akan abin da Allah ya ce a bari. To she ku bar mutane da ubangijinsu. Wanda ya ga dama ya yi imani, Allah ya sa an rubuta kuma akwai aljanna. Wanda ya ga dama ya kafirta, shi ma an rubuta kuma Allah ya yi tanadin wutar jahannama. Yasa Allah ce: wala tusalu an ashabil jahim. Ba za a tambaye ka akan yan wuta ba, akan don me suka shiga wuta, ko don me ka bari suka shiga wuta, ko don me ba su shiga aljanna ba. Ba za a tambaye ka akan wannan ba. Shi Allah ya ce:
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى، ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Ubangiji ta'ala yake ba annabi labari kuma cewar Yahudu fa da Nasara har abada ba za su yi imani da shi ba, ba za su bi abin da ya zo da shi na addinin shi ba, saboda su ma masu kira ne zuwa ga abin da suke a kai na son rai, wanda kuma suke zaton wannan kin shi ne gaskiya. Haka duk wanda yake akan wani abu na son rai, wanda yake ganin wannan ne gaskiyan, to fa in ka zo masa da saɓanin wannan ba zai bi ba, na farko kenan. Kuma ba zai yadda ya bayyana wa mutane cewar abin da kake kira zuwa gare shi gaskiya ba ne, don kar a ƙi bin nashi shi. Shi yasa shi Allah ya ce: walan tarda ankal yahudu, har abada Yahudu ba za su taɓa yarda da kai ba. Me yasa ba za su taɓa yarda da kai ba? Don akwai abin da su suke a kai, kuma kullum kira suke yi akan abi nasu, kullum kira suke yi akan nuna nasun shine gaskiya, shine shiriya. To ba yanda za a yi, ko da kai ma ka zo da wani abu wanda yake na gaskiya, to ba za su yarda su bayyana ma duniya shi ba, sai dai su ɓoye, sai dai su ɓoye. Yanzu abubuwa guda nawa ne suka zo a cikin shari'a na musulunci wanda yau Yahudu da Nasara suka ɗauke shi a matsayin ilimin kimiyya a cikin fannoni daban-daban, ko fannin kiwon lafiya, ko fannin ƙere-ƙere, ko fannin ga sunan dai fannoni da dama na rayuwa, wanda in ka dubi asalin abin musulunci ne, amma sai dai su ɗauke shi a matsayin wani abu da aka gano na ci gaba, ba za su jingina shi ga addini ba. Saboda me? Kar su ba musulunci gaskiya, kar su ba alƙur'ani gaskiya, mutane su ce a ashe musulunci gaskiya ne, tunda wannan abin da yau Yahudu suka gano musulunci ya ba da labarinsa sama da shekara 1400 da wani abu. Ko ba ka ba ne? Ɗan ƙaramin misali, a yaushe ne aka gano ƙwayar cuta? A yaushe ne aka gano a yi amfani da me ake kira wannan microscope ko don a gano ƙwayar cuta? A yaushe ne duka aka gano wannan a duniya? To tun yaushe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karantar da mu: idza walagha al-kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'a marratin ulahunna aw ukhrahunna bit-turabi. Ai bai gayi abin da ke ciki ba, amma shi ya ba mu me? Shi ya ba mu gundarin ilimin don mu je mu yi bincike ko? To ire-iren waɗannan misalai ba su kirguwa a cikin musulunci. Jirgin sama ga yanan, yau kana zaune sai ka ga jirgin sama ya tattali mutane, ya tattali kaya, ya cicciɓa, ya yi sama. Ya biya baka mamaki, sai ka ji ya ce ka wani shi ya yi zagi ma, ya ce shege nasara. Ko kamin nasara Allah ya masa ilhaman da zai yi kwaikwayo ya yi wannan. Allah ya gaya mana: awalam yarau ila tsairi fawqahum saffatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Shi yasa in ka shiga cikin jirgin sama, ka zauna a daidai window, fenêtre muke cewa ko, ka dubi wannan fuffuken na jirgi, zaka ga yana tafiya, zaka ga yana yin haka, yana buɗewa, yana rufewa. Yana da wasu marafai waɗanda ke buɗewa suna rufewa, kamar yadda ka san tsuntsu yake buga. To amma shi jirgi nashi bugun ba haka yake yi ba, la, haka yake yi, ya buɗe ya rufe, ya buɗe ya rufe, kamar yadda ka san tsuntsu da daga cikin fuka-fukan nan nasa guda biyu in ya samu matsala a kai ko a wutsiya, zai iya ci gaba da tafiya ko ba zai iya ci gaba ba? Zai iya ci gaba. Amma in ya samu matsala a fuffuken fa, shi faɗuwa. To haka jirgin sama yake. Wata gwaninta ce nasara yayi? Ba gwaninta bace yayi, saboda kwaikwayo ne yayi daga halittar Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma har abada wannan falalar ba za a mayar da ita zuwa ga Alƙur'ani ba, don kar a ba Ƙur'ani gaskiya. Muna fahimta ko? Waɗannan abubuwan da muke amfani da su, su harkokin waya na hannu da ma réseau kin da kansa, ku karanci kissar Annabi Sulaiman alaihi salam, ku karanci Suratul Namli da kissar Annabi Sulaiman alaihi salam, zaka gano cewar wannan daɗaɗɗen ilimi ne wanda kuma Ƙur'ani ya ba mu labari a kansa. Idan yau an samu waɗanda ba musulmi ba sun ɗauko Alƙur'ani su shiga ƙuryan ɗaki, don ba sa yi a inda za ku gansu, don kakuce da Ƙur'ani suke yi, amma Ƙur'anin suke ɗauka su shiga ƙuryan ɗaki, aya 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 aya, duk abin da yake da alaƙa da lahira shi su mayar da shi gefe, aljanna su mayar da shi gefe, wuta su mayar da shi gefe, mutuwa su mayar gefe. Amma in suka cimma ayar da ke magana akan wani al'amari na rayuwa, to sai su ɗauko wannan su ɗora akan tebur, su yi masa binciken ƙwaƙwaf, kuma su fito da natija a ciki. Ko kuna nan musulmi, shikenan sai ku ga an ƙero wani abu ko an fito da wani ilimi, sai a kawo muku, a ɗauke ku a matsayin garin matsayi waɗanda ba su san komai ba. Wasu ke da ilimin da she sun ƙera, she sun ƙirƙiro, sannan a kawo muku ku yi amfani da shi. Mafiya yawanci kuma a addinin ku ne ake ɗauka. Kuma su sun san da haka. To abin da ya sa har abada ba za su ba addinin ku gaskiya ba, saboda kar su gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuma kar su gaskata abin da ya zo da shi. To shi yasa Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: walan tarda ankal yahudu walan nasara. Har abada yahudu da nasara ba za su taɓa yarda da kai ba, hatta tattabi'a millatahum, she in kai ka bi tafarkinsu. Amma duk lokacin da ka aminta ka bi su, ka bi tafarkinsu, ka bi tunaninsu, ka bi manufofinsu, to she su ɗan dawo, she su ce: a ai ba komi, da mu da ku musulmai ai duka ɗaya ne. Eh, ɗan bambancin namu kaɗan, tunda kun yarda yanzu kun bi su. In kuka bi su kam, to za su ɗan ba addinin naku gaskiya kaɗan, saboda kun cakuɗa naku manufar da nasu, kun yarda da nasu. Amma in har za ku fito sam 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 ku ce duk abin da suke a kai ƙarya ne, to su ma za su bi duk hanyar da za su bi su ɓata naku addini, su ce ba gaskiya ba ne. A duba yanzu, in Krista ne yanzu, in ka yarda cewar addinai duka ɗaya, wallahi Krista zai yarda cewar addinin da kake gaskiya ne. Amma in har ka ce Krista mai cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, ko mai cewa Maryamu Allah ce, ko mai cewa Allah uku ne, kafirci ne, ba gaskiya ba ne, to ba inda za ka ji Kirista ya yabe ka. Har abada ba za su yadda da kai ba, hatta tattabi'a millatahum, ce ka bi nasu tafarki, domin su masu kira ne Ila dinin lazi hum alai, suna kira zuwa ga addinin da suke a kai, wanda kuma yaz'umuna annahu al-huda, suna raya cewar wannan addinin nasu shine shiriya. Ce Allah ya ce wa annabi, to ga amsan da zaka ba su, ka ce musu inna hudallahi, lallai shiriyar Allah wadda Allah ya aiko ni da ita, huwal huda, shine shiriya na gaskiya. Duk abin da ba shi ba bata ne. Shiriyar Allah wadda Allah ya aiko ni da ita, ita ce shiriyar gaskiya. Duk wanda ya bar wannan shiriyar, to sunan abin da yake a kai bata, don ba a shiriya biyu, shiriya guda ɗaya ce. Fa maza ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Ana kaucewa gaskiya, in ji Allah, shi bata. E, gaskiya ba ta zama gaskiya, bata shi ma ya zama gaskiya, bai yiwa. Wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Haka Allah ya ce, ko mu ko ku, wani na akan shari'a ko kuma akan bata wanda yake mabayyani. Amma duka a taro a zama akan gaskiya, da musulmi da wanda ba musulmi ba, Allah ya ce ba zai yi ba. Shi yasa waɗanda suke kira zuwa ga aqidar wahdatul adyan, in dai musulmi ne, to babu shirmamme irinsu. Bayan Allah ya sanar da kai cewar shiriyar da ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ita, ita ce shiriyar gaskiya, amma zaka zo ka haɗa kai da wanda ba musulmi ba, a ce wai da musulmi da Yahudu da Nasara, kai wata ran hadda ma 'yan bori, hadda 'yan bori, sai a ce a ai duk a zo a taru tunda duka Allah ɗaya ake bauta. Wallahi ƙarya ne, ba a bautan Allah ɗaya, ba a bautan Allah ɗaya. Da wanda ya ce Allah ɗaya ne, da wanda ya ce Allah uku ne, da wanda ya ce Allah na da ɗa, kai da wanda ma a wajen shi allolin ba su da iyaka, don shi ɗan bori allolin shi ba su da iyaka. Mai bautan aljani, mai bautan aljani, wai san adadin allolinsa? Ha? Wanda mahaukaci mai kwana akan jibji, mai kwana akan shara ma ya fi shi hankali, ya fi shi wayo, tunda shi ya san, mahaukaci ya san aljani ƙarya ne, ya san ƙarya ne, dan yakan haɗu da su akan jibji, ko ba haka ba? Yakan haɗu da su akan jibji, ya san su, sun san shi. Yasa a wata unguwa aka saba samun wani mahaukaci, wani gida da ke da 'yan bori ne, suna da bunsuru. Wannan bunsurun an rataya mashi laya da ƙaraurawa a wuya, aka ce na dango ne. Kun san ai dango yana ɗaya daga cikin aljanun da 'yan bori ke bauta ko? To shi wannan mahaukacin kullum yana kan jibjin shi, ce ga bunsurun nan ya hayo kan shara yana kiyo. Ran nan da abin ya ishe shi, sai kama bunsurun ya kwantar ya yanka, ya hura wutansa, ya gasa nama ya cinye. Yanzu aka yi kwana 2 ana neman bunsurun dango ya ɓata. Sai yaran unguwa suka ce ai akwai mahaukaci ne, shi muka gani yana gasa nama. To da yake mahaukaci ne ba a iya tinkaransa, shi aka kai ƙara. Aka zo aka kama mahaukaci aka kai gaban alƙali. Alƙali ya ce mashi, kai fa ƙaranka aka kawo. Ya ce da nai ne, wa nai ma laifi? Aka ce ka cinye bunsurun mutane. Shi ya ce ma alƙali, ranka ya daɗe, ina waɗanda suka ka ƙarana? Aka ce ga su. Ya ce to a tambaye su tsakaninsu da Allah, bunsuru na waye? ‘Yan bori suka ce bunsuru na dango ne. Ya ce madalla, ni kuma dango abokina ne, abokina ne, kullum shi ya ziyarce ni akan jirgin da nake kwana. Ran nan da ya zo, ɗan abincin da kuke shara daga gidajenku ku zo ku zubar, ran nan ba ku yi ba. Shi ce abokina, ya aka yi shiru ne yau? Yace to biwa a gida kaza akwai bunsuru nawa ne, duk ran da ya zo nan kiwo ka kama ka yanka ka cinye, ni na baka. Ya ce kuma ranka ya daɗe, dango ya zo nan ya ƙaryata ni, ya ce ba shi ya bani ba, wallahi ina biya. Ina yake dangon? In hiya illa asma'un sammaitumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Ƙarya ce kawai. Kaga mahaukaci ma ya gano shirme suke yi. Yasa mahaukaci ya fi mushriki mai bautar aljani hankali.
Don shi da hankalinsa, amma ya zama mahaukaci a cikin riga. Shi wancan mahaukacin ne na gaskiya. Ce Allah ya ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum, kuma lallai da zaka bi son ran nasu, ka yadda da cewan she ka bi su sannan su ma su aminta da kai. To don neman su aminta da kai kin she ka yadda ka bi su, alhali ka san akan son rai suke, ka san abin da suke akai bata ne, ka san abin da suke akai ba shirya ba ne, amma she ka bi mujamala don kana so kai da su ku sulhunta. Ba'da allazi ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, to in kai haka, ma laka min Allah min waliyyin, ba ka da wani majibinci wanda zai jibinci al'amuranka koma bayan Allah, wala nasirin, haka ba ka da wanda zai taimake ka. Wannan aya tana nuna mana ne cewar baya halitta ga mutumin da ya gano cewar yana akan gaskiya ya bi wani abin da ya tabbatar ba gaskiya ba ne, ko kuma wani ya zo maka da wata manufa wanda ka san abin da kake a kai shine shiriya, amma sai ka yadda ka bi nashi manufar, alhali kuwa ka san son rai ne. Baya halitta, saboda inna hudallahi huwal huda, shiriyar Allah ita ce shiriya ta gaskiya. Kuma duk wanda yake akan gaskiya, bayan ya san gaskiyan, gaskiyar ta zo ke masa, sai ya barta ya bi wani son rai ko wani abin da ba na gaskiya ba, to na farko dai Allah ya ce ba shi ba shi, malaka min Allah min waliyyin. A wajen Allah baka da wani mai jibintan al'amuranka, ma'ana ba Allah ba sha'aninka. Haka wala nasirin, baka da wanda zai taimake ka. To wannan aya malamai suka ce ko da yake manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam Allah yake ma magana, don cewa yayi walan tarda, ce ce anka, walan tarda ankal yahudu, ai da yahudu da nasara ba za su taɓa yarda da kai ba. Duk da cewar khitabukin khitab ne li rasulillah, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma al'ummar annabi gaba ɗayanta ta shiga cikin wannan khitabukin. Sabo al'itibar bi umumil ma'na la bi khususil mukhatib. Abin lura shine wato gamammiyar ma'anar magana, ba wanda ake ma maganan shi kaɗai ba. Kama anna al'ibrata bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Kamar yadda muka san abin lura shine wato gamewar lafazin yana nufin kowa da kowa, ba keɓaɓɓen sababin da aka yi maganan saboda shi ba. Akwai saƙo da yawa da Allah yake nufatan annabi da shi sallallahu alaihi wasallam, amma yana nufin al'ummarsa, da shi da al'ummarsa gabaki ɗaya. Shi Allah yake cewa allazina
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Shi Allah ya ce allazina atainahumul kitaba, lalle waɗannan da muka ba littafi, yatlunahu, suna karatunsa, haqqa tilawatihi, karatu na gaskiya, to ula'ika yu'minuna bih, waɗannan su ne suke imani da shi. Ai waɗanda muka ba littafi kuma muka yi musu baiwa, baiwar yatlunahu haqqa tilawatihi, suna karatun alqur'ani karatunsa na gaskiya, Ai suna bin shi bi na gaskiya, saboda lafazin attilawa yana nufin al'ittiba, bi. Da za ka karanta abu baka bi ba, kaman baka karanta ba kenan. Muna fahimta ko? Ula'ika yu'minuna bih, Allah ya ce waɗannan su ne suke yin imani da shi. Wa man yakfur bihi, wa'anda kuma suka kafirta da shi, fa ula'ika humul khasirun, wa'annan su ne wa'anda suka taɓe, suka yi hasara a nan duniya da kuma lahira. Ce Allah ya ce ya bani Isra'il, ya ku ‘ya'yan Yaqub, su ne bani Isra'il, uzkuru ni'matiya, ku tuna da ni'imata ko ni'imomina, allati an'amtu alaikum, wa'anda na ni'imtar da su a kanku, wa anni faddaltukum ala alalamin, kuma ni Allah ni ne na fifita ku akan mutanen zamaninku. Wattaqu yawman, ku ji tsoron wani ini, ai inin kiyama, wanda la tajzi nafsun an nafsin shay'an, wata rai ba za ta iya wadatan ma wata rai da wani abu ba, ma'ana ba wani rai da zai amfani wani rai, kowa ta kansa yake yi ranar kiyama kenan. Ɗa bai san uba ba, uba bai san ɗa ba, mata bata san miji ba, miji bai san mata ba, kowa ta kansa yake yi. Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Sannan wala yuqbalu minha adlun, ba a karɓan daidaito, ma'ana a ba da wani abu don a ba da wani abu a madadinsa. Haka wala tanfa'uha shafa'atun, ceto ba zai amfani kowace rai ba ce da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka wala hum yunsarun, ba za a taimake su ba ce da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kowa ya ji tsoron wannan inin, ya yi makansa tanadi, ya yi makansa tattalin abin da in ya tashi a gobe kiyama, to ce ba shi ya yi jiran alfarma daga wani ba, ya je da aiki cikakke wanda Allah zai masa rahma saboda shi, ya je da imani cikakke wanda Allah zai karɓe shi ya sauwaƙa masa a ranar kiyama saboda shi. Amma man abta'a bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu, wanda ya sakaci a nan duniya, ya bari aikinsa ya sa sassaiɗi, ya jinkirtar da shi, to nasabarsa, dan ya san wane ko wane ya san shi, ko shi ɗan uwan wane ne ko wane ɗan uwansa ne, wannan ba zai tilla shi gaba ba. Wannan yana kwaɗaitar da mu akan me? Kowa ya yi ƙoƙari ya tashi ya yi wa kansa aikin da Allah ya halicce shi saboda shi kamin ran da zai tashi alƙiyama. Wanda ya yi wannan sakacin, to fa gobe ƙiyama na wani ba zai amfane shi ba. Wannan shine abin da aya ke nufi, kuma wannan shine ƙarshen aya na 123 ko? Kuma a nan za mu kwana insha Allah, sai karatunmu na gobe sai mu tashi aya ta 124, wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakuran da muka yi kuma Allah ya gafarta mana. Insha Allah a nan za mu dakata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, ya sa muna yi don shi, ya tsarkake zukatanmu, ya sa mu cikin waɗanda za su yi dace a cikin wannan wata mai albarka, ya karɓi azuminmu da sallolinmu da addu'o'inmu da dukkan ayyukan alkhairai da muke yi a cikin mabambamta. Allah ya ji tausayinmu, ya lulluɓe mu da rahmarsa, ya karɓa mana, ya sa mu cikin waɗanda suka yi dace. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم واها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.